Muna roƙonku a da gaya wa al'ummar jihar Bauchi, mu mun zo mai aiki ne, kuma Bauchi ne a gabanmu. Su ma wanda ba su yi nasara ba 'ya'yanku ne, ya kamata a ja musu kunne. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Amma bai kamata a ci gaba nan haɗin kai da haɗin baki ana mana izgilanci, ana cin mana mutunci, ana ƙarerai ba. Don wannan ba za mu yarda ba. Mun san ba za ku sa baki a irin wannan ba, amma a tsawatar saboda kowa naku ne. Talakawan Bauchi sun mana mutunci, sun ɗauki ɗanku ya zama gwamna. Ni ne na farko a cikin 'ya'yan hakimai da Allah bani wannan matsayi. Saboda haka zan iya ƙoƙari na an ga cewa ban ba ku kunya ba, kuma haƙuri da kuka tambaya kuka roƙa, insha Allah abin da muka gada kenan. Dama ba za a tashi duka kowa ya soka ba, dole ne za a samu wanda ba ya son ka. Sai dai ina roƙonku, Bauchi tana buƙatan sa idanunku, Bauchi tana buƙatan tsawatarwarku. Mu 'yan siyasa kada a kawo ruɗani. Ya kamata a kira mutane a gaya musu gaskiya, komai shekarunsu, komai girmansu. Ni dai ba zan zama rago in yi shiru mutane su dinga kawo kwaramniya da tozartawa da tarzoma a jihar Bauchi ba. Don shugabanci bai bar haka ba. Dole za mu tsawata kuma za mu sa ido mu ga cewa an zauna lafiya da izinin Allah, don nauyin da Allah ya ba mu kenan. A yi magana wa 'yan siyasa, bayan 'yan siyasa ba sai mulki, sai jagoranci. Jagorancin kuma yana buƙatar haɗin kai. Abinda aka yi na siyasa ya wuce. Mu masu yafiya ne sanda Allah shi ma gafurun rahimun ne. Saboda haka amma kar mutane su ɗauka don muna da yafiya za a ci gaba da izgilanci ko kuma da zagon ƙasa ko kuma da tinƙaho da ɓatanci. Wannan ba abin da za mu yarda da shi ba ne. Na ji daɗi karɓa da aka mun, don na je kowane ƙaramar hukuma na kwana, kuma sarakuna, masu littafi, jaurawa sun karɓe ni da mutunci. A ƙarshe muna tabbatar muku da ƙanƙan da kai da kuma mu'amala tsakaninmu da ko na mutunci da girmamawa za mu ci gaba da shi. Muna Allah cikin azumin a mana addu'o'i iri-iri yadda aka saba. An san ku da addu'a, saboda ni na sani bisa sanin cewa a cikin ku na fito.